Kallonmu da sauraronmu, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman game da shugabannin makarantu na jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna tare da uwarmu kuma mamanmu kuma uwa ga jihar Zamfara. Da farko dai Hajiya, Hausa na cewa waƙa ga bakin mai faɗi. Da farko muna son mu san sunanki.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Hajiya Hauwa Kulu Ibrahim, kuma ina wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya, gashi kin halarci wannan mitin da aka gudanar na kwana 2 na wannan ƙungiya ta UNICEF ta shirya muku. Shin ko menene kuka amfana da shi a wannan tattaunawa da kuka yi?
To, alhamdulillah, dama a koda yaushe Allah yana son al'umma su haɗu su tattauna matsalolin da suke gabansu domin su sa kansu su da kansu. Ba a cimma nasarar al'amari sai an zauna an ga ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Alhamdulillah, sanin kowa ne jihar Zamfara tana fuskantar sha'anin rashin tsaro wanda yake ta kai ga akai-akai ana rufe makarantu, ba karatu, to kuma ba al'umma. To wannan ne yasa ita gwamnatin tarayya ta kafa irin wannan kwamiti tun daga can sama har zuwa jihohi, wanda kuma har zuwa local governments. To alhamdulillah, babban kwamiti na wannan jiha wanda yake ya ƙunshi dukkan jami'an tsaro da kuma masu faɗa aji a cikin sha'anin gudanar da ilimi a Zamfara. Muna wa Allah godiya, mun zo an sanar da mu, an nuna mana yadda za mu gane irin abin da za ka gani ka ce yes, akwai matsala, kuma yadda za ka yi ka tarbi matsalan nan da yadda za ka shawo kanta. Kuma muna fatan Ubangiji Sarkin Sarauta ya taimaka mana kamar yadda mai girma gwamna yake ta roƙo a koda yaushe. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a a ga an shawo kan wannan matsala.
To Hajiya, abu na kusa da ƙarshe, ke ce ke jagorancin makarantu na gaba da primary school, ma'ana secondary school, kuma wa'annan matsaloli da ake samu na matsalar tsaro sun ta'allaka ne ga wa'annan makarantu na ɗauki wannan, ɗauki wannan da sauransu. Yana cewa yanzu akwai makarantun da sun daɗe, kusan za mu iya cewa boarding school ma a jihar Zamfara yanzu za mu iya cewa kamar babu su. Kuma kamar yadda kuke faɗa mana, ana samun ingantaccen ilimi ne a waɗannan makarantu, za su fi ma day school. Yanzu wani huɓɓasawa za ki yi a matsayinki na jagora mai wakiltar wannan wuri na dawo da waɗannan makarantu da kuma ganin an samu security yadda ya dace?
To alhamdulillah, dama ita matsala akan yi tambaba a kanta idan babu jagoranci ko kuma babu sa zuciya da jagoranci na a ga ƙarshen wannan al'amari. Alhamdulillah, mai girma jagoran wannan jiha Dr. Dauda Lawal Dare yana ƙoƙari kullum na ganin cewa an inganta ilimi, kuma ya sa gaba, kuma an zauna ana kan shirye-shirye, kuma har akwai inda aka cimma na ganin cewa an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin a dawo da wayannan makarantun ne na kwana, ko da akan gwaji ne, kamin mu ga abin da ke nan ciki. Kuma muna fatar Allah ya taimaka ya cika masa burinsa, mu ga cewa wayannan makarantun nan na kwana da ma je ka dawo, ba wai an dawo da su ba, an ƙara faɗaɗa su domin a sami faɗaɗawa da ingancin ilimin a cikin Zamfara baki ɗaya.
Muna godiya.